Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tarjaman Qur'ani da muke gabatarwa yau, bi idnillahi wa bi auni, za mu tashi daga suratul insan. Suratul insan tana sura ce madaniya, ma'ana an saukar da ita a garin Madina, tana da ayoyi daidai dai aya 35, ai 31, tana da ayoyi 31 ko? Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tarjama ta daidai, kurakuran da za mu yi Allah ya fi mana. Allah ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal ata, hal bi ma'ana qad, tabbas ata alal insan, ya zo ma wani mutum, ya zo ma mutum dan adam gaba ɗaya jinsinsa tun daga zamanin Annabi Adam har ƙarshen duniya. Hinun min ad-dahr, wani lokaci daga cikin zamani, lam yakun shay'an, bai kasance komai ba, mazkura, abun ambatowa, abun ambata. Ma'ana an taɓa yin wani zamanin da babu ɗan adam kwata-kwata a duniya, shi Annabi Adam ɗin ma babu shi. To haka kuma za a zo a yi wani zamani kuma da duka kowa ya tafi kafin a yi kiyama kenan ko? Yawwa, hinun min ad-dahr, wani lokaci na zamani, ata alal insan, ata alal insan, hal ata alal insan, ma'ana qad ata alal insan, lalle an samu ya zo ma ɗan adam, jinsin ɗan adam gaba ɗaya, lam yakun shay'an madhkura, bai kasance abun ambato ba a wannan lokacin. Limadha? Saboda baya nan a wannan lokacin. Allah ya ce inna khalaqnal insana, lalle mu mun halicci mutum, min nutfatin, daga digon mani, hamshaji, wanda aka hada tsakanin namiji da na namiji da na mace, nabtalihi, muna jarrabansa ko faja'alnahu, saboda za mu jarrabe shi ne mu dora mai yi da bari da hukunce hukunce. Faja'alnahu, shi yasa sai muka sanya shi sami'an, mai ji ne don ya ji abin da ake gaya masa, basiran, don ya zamanto mai gani ne abin da ake gaya masa, ya yi amfani da jinsa da ganinsa wajen fahimtar abubuwan da muka gaya mai, abubuwan da muka ɗora mai ya aikata su yadda ya kamata. Inna hadainahu sabila, lalle mu mun shiryar da shi hanya, mun bayyana mai hanya, imma shakiran, ko ya gode ma Allah subhanahu wataala, ya imani, ya yarda da wannan hanya ta alheri, ya yi aikin alheri, ya zamanto mai godiya kenan, wa imma kafur, ko ya kafurce ma Allah subhanahu wataala. Nan hidayatul irshad ne, kaga shari'a ta kasu kashi biyu, akwai hidayatul tawfiq na datar da mutum ko, to kaga wannan Allah ne kawai yake da shi, wannan shine wanda Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha laysa alayka hudahum. Duk wannan hidayatul tawfiq ne. Amma hidayatul irshad shine a bayyana mutum gaskiya, wannan shine ake nufin nan lalle an bayyana ma dan adam gaskiya lamari, in ya ga dama ya kafurce, in ya ga dama ya gode ma Allah, in ya ga dama ya kafurce ko ya daidai da amma samudu fa hadainahum, kaga samuda mun shiryar da su, amma fastahabbul ama alal huda, mun bayyana musu shari'a, hanya ta shari'a, sai suka zabi makanta akan shari'a ko suka zabi kafurci akan imani. Inna atadna lil kafirin, to Allah ya ce lalle mun yi tanadi da kafirai wanda suka kafirce daga cikin jinsin ɗan adam, salasila, sarkoki cin kenan, wa aglala, da kunkumai su ankwa kenan, wa sa'ira, da kuma wutan sa'ira. Ba haka kawai za a jefa su cikin wutan ba, sai an ɗaɗɗaura su da cin da kuma kunkumai haka kafin sai a jefa su. Allah tsare mu. Wanda ya kafirce kenan. Innal abrara, wanda suke lalle su kuma masu biyayya fa, wanda suke masu biyayya fa, wanda suka zamanto shakiran, suka gode ma Allah, suka imani, yashrabuna min ka'asin, su za su sha da min ka'asin, daga wani kofi wanda yake cike da abin sha, shine ka'as. Kana mizaju hawa, ya kasance abin da aka garwaya a cikin kofin nan kafura da kafur, kowane kan shine wanda yake mai daɗin gaske. To haka abin shan nasu yake. Ainan, idan ruwa ne, yashrabuna biha, yashrabu biha ibadullah, wanda bayin Allah za su sha. Ko maɓuɓɓuga ne haka, mai ma'ana na zuma da nono da ruwa da kuma giya, kamar yadda suratu Muhammad ta yi bayani. Yufajjiruna, wanda ake bubbugar da ita, tafjiran, bubbugawa, wanda ake fito da ita, wanda suke yake ta bubbugawa ta yadda baya karewa kwata-kwata, tafjiran ko. To su wayannan mutanen nan yufuna bin nadhri, suna cika alwashi, shine ibada da mutum ya dora ma kansa, ba Allah ne ya dora mai ba. Kafin ya dora mai, kafin ya dora ma kansa ba wajibi ba ne a kansa, amma ya dora ma kansa ya zama to wajibi ko. Sai in Allah ya bani iko na je Makka zan yi azumi kaza, ko na yi aure, ko na samu gida, ko na samu jari, ko abin da ya kama da haka, zan yi kaza. To duk sanda ya samu wannan abun fa ya zama to dole yayi. To bayan Allah suna cika alwashin da suka yi.
Wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini da kana sharru mustatira, wanda sharrinsa ya kasance mai watsuwa ne, ko yawman ke ranar kiyama kenan. Saboda jin tsoron wannan rana, wa yut'imuna ta'ama, ga dai siffofinsu kuma suna ciyar da abinci, ala hubbi, kuma suna son abinci. Ba wai sai an ci an koshi ya zama to ɗumame ya fara lalacewa, ce ɗan malam zo nan, ko kaya sai ya yi kusan mutuwa gaba ɗaya sai ce to bari a ɗan ba wannan, ko a'a su mutum ya ba da abin da yake so. Ya yi daidai da inda Allah yake cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ana so mutum ya ciyar da abin da yake so. Ko wa yut'imuna ta'ama ala hubbi miskinan, miskini wanda ke bayi da ko talaka kenan, wa yatiman da maraya, wa asira da wanda aka kamo firsunan yaki kenan. Duka suna ciyar da su abincin da su ma suke so, su ma suna buƙatar shi, amma haka za su ɗauka su ba da don neman yardan Allah subhanahu wataala. To in suka ciyar da kuma ga abin da suke faɗa a zukatansu, inna ma nut'imukum liwajhillah, mu kawai mun ciyar da ku don neman yardan Allah. La nuridu minkum, ba ma son, la nuridu jaza'an, ba ma son sakamako, wala shukura, ko kuma wata godiya, minkum, daga gare ku, ba ma buƙatan godiya ko wata sakayya, a'a kawai mun maku ne don neman yardan Allah subhanahu wataala. In ko inna nakhafu min rabbina, lalle muna jin tsoron min rabbina, daga Ubangiji, yawma, wani rana, abusan kamɗari, wanda ake tsananin ɗaure fuska, wanda kafirai suke ɗaure fuska ba kaɗan ba saboda munin ayyukansu. Ko fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm, sai Allah ya tsare su daga sharrin wannan ranar, wa laqahum, sai Allah ya haɗa su da nadaratan, kyan fuska, wa surura, da farin ciki. Allah ya haɗa su da kyan fuska, ban kaye fuskokin su zanto masu haske, yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, wa sururan, ga kuma farin ciki saboda yadda suka kasance suna jin tsoron wannan rana a duniyance, Allah kuma sai ya kare su daga sharrin wannan rana a lahira. Wa jazahum, Allah sai ya saka musu bima sabaru, saboda yani ba'u sababiyya, bi sababi ma sabaru, saboda hakurin da suka yi akan bin dokokin Allah da kuma bari saba umarnin Allah subhanahu wataala, Allah ya saka musu jannatan, aljanna, wa harira, da kuma harira. Kuma insha Allah nan ne za mu tsaya sai darasi na gaba kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.